Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Abdul Sahir ya cika alƙawari, wanda aka fi sani da Malam Ali a cikin shirin Kwana 90, kamar yadda ya bayyana cewa idan har masoyan Adam A. Zango suka siyi kayansa, to duk wata bana tasa zai sa hoton Adam A. Zango a cikin abubuwansa da yake siyarwa na atashi atashi. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar dai yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ta faru a tsakanin masoyan Adam A. Zango da kuma Hadiza Aliyu Gabon, inda wasu abubuwa suka dinga faruwa ganin yadda jarumar ta saka hoton wasu jaruman masana'antar Kannywood da ma wajenta wanda suka ba wa masana'antar gudunmawa. Amma shin me ya hana ta saka hoton Adam A. Zango? Inda wannan shi ne abin da mutane suke tambaya. Sai dai Adam A. Zangon ya bayyana cewa shi fa babu wata rikici da take tsakaninsa da shi. Inda yanzu bayan Abdul Sahir ya saka hotonsa a cikin abubuwansa da yake siyarwa, inda kai tsaye ya je har garin na Kaduna domin ya zanta da shi, kuma sannan ya gode masa bisa irin cinikin da masoyansa suka yi masa bayan irin abubuwan da ke faruwa. Sai dai Adamu ya yi wani furuci a cikin bidiyon, inda yanzu za ku ji abubuwan da suka tattauna game da abubuwan da ya faru, inda Adam A. Zango kai tsaye ya miƙa saƙonsa ga masoyansa, sannan ya ce wa Abdul Sahir ya ci darajar masoyansa duba da irin hotunansa da ya sa a cikin kayan tallansa. Tunda dama kamar yadda kuka sani, idan har za ka sa hoton wani celebrity a kan kayayyakin abin da kake siyarwa, to dole akwai ƙa'idar cewa sai ka yi yarjejeniya da mutum, ma'ana dai kwantiragi, sai ka ba shi wasu kuɗaɗe wanda zai san tabbas ka sa hotonsa a cikin abubuwan da kake siyarwa, sabida wasu dan shi za su siya. Amma shi Adam A. Zango ya bayyana masa cewa to ai shi kenan, tunda har masoyansa sun yabi haka, shi ai falillahi alhamdu, babu ko sisi. Haka ya ɗora hoton Adamu. Sai dai Abdul Sahir ɗin ya cika alƙawari kamar yadda ya faɗi cewa idan har masoyan Adamu suka sai kayansa, to tabbas zai sa hotunan Adam A. Zango a cikin atashinsa, kuma hakan ya faru. Ga kuma jawabin da ya faru a wajen Adam A. Zangon, inda suka tattauna cikin raha, sannan ya bayyana cewa tabbas Adam A. Zango mutumin kirki ne. Ga irin tarbar da ya masa, ga kuma jawabin nasa ku saurara, da kuma jawabin Adam A. Zangon da ya yi.
Salamu alaikum.
Za mu zauna da shi zan samu.
Salamu alaikum jama'a, a tashi, a tashi, a tashi jama'a. Ga ni na zo kafa da kafa gurin Baba Ado, wato Adamu A. Zango, masoyinku, masoyin baki da kamar yadda ne alƙawari kan cewa in kuka siyi kayana saboda soyayya da kuke mashi, to ni kuma zan saka hotunansa a dukkan wani brand ko kuma dukkan wani kayan da nake a kamfani na. Saboda haka kun nuna ƙauna, kun yi min ciniki na millions of naira. Wallahi azim, daga shekaran da zuwa ban san adadin cinikin da mai ba na kuɗaɗe saboda soyayya da kuke mashi. Kuma duk wanda ya ka sai ce shi saboda Adamu A. Zango zai siya daga sauran ƙasashe. Saboda haka wanda ne ya sa mai tattaki kafa da kafa, na zo har garin Kaduna, na zo na same shi a gidan shi. Kuma alhamdulillah gashi na yi mai haɗin dukkan wani kayan da muke a kamfani na sanadari su garin ɗan wake, taliya, masara, alkama, sabaya, yaji da komai da komai da muke yi, na kawo mai kafa da kafa. A saboda haka gashi a Baba a garin wurin kawo ka.
Allah ya saka da alkhairi a yanzu. Sai dai ka san duk biya na kamata ce ka yi wannan abu.
Wala ko nufi ya biya shi ba, billahi yanzu sai kayan garin ɗan wake ko sisi ya biya shi ba.
Wannan ka ci albarkacin masoya.
Masha Allah.
Eh, ka ci albarkacin masoya. Amma kamata mu zauna wata 'yar miliyan 5 a ce ta fito a hotunan nan da aka sa. Saboda kaga halin da ake ciki a ƙasa. Ina alfahari gaskiya sosai da ku masoyana. Wannan ɗan uwana ne. Kuma ina mugun jin daɗi da farin ciki a ce wani ya ci arziki na ba tare da ya ɗauki naira na bashi ba. To abin da yake yi.
Jirgin da shi zai iya samun ƙarin daraja, ƙarin arziki da shauransu. Ina matuƙar jin daɗin haka. Wanda yake tare da ni ya san irin wannan abubuwa. So kamar yadda na faɗa muku, abu ne na kuɗi da zan zai zo ce zan sa hoton kafin kaza nawa zan biya kan faɗa masa, amma albarkacin ku masoya ya fito kamar wasa ya ce idan aka yi kaza, aka yi kaza, aka yi kaza, yau shi yana jin daɗi, yana alfahari, ya samu karuwa albarkaci na, shine riba na kuma shine farin ciki na. Ni ma ina fata Ubangiji Allah ya ci gaba da haɗa mu da mutanen arziki a rayuwar mu, ya ci gaba da haɗa mu da waɗanda za su taimake mu don mu ci gaba da taimakon na bayan mu. A da haka masoya, ina godiya sosai da sosai saboda a kun burge ni gaskiya, saboda ni kaina da na ga post ɗin a zuciyata ban ji cewa mutane za su sai kayan saboda ya amfani da cewa masoyan kaza ba, kuma kawai sai kuka ba da mamaki. Wannan irin soyayya da na gani, gaskiya na jima sosai sosai ban ga irin shi ba.
Yanzu a nan da baki ɗaya zan ka yaɗe ka ga nan duka da baki ɗaya taliya ce, kuma duka kowanne ka ga da hotonka a ciki. Nan alkama ne da garin ɗan wake ta kowanne duka bai nan na kowanne akwai sunayen, akwai hotonka da sunayenka a jiki duka duk abubuwan da suke nan wurin, kowanne ba wanda ba mu saka hotonka a ciki ba. Saboda haka na gode, na gode Allah masoya, kuma na gode ƙwarai da gaske. Allah shiga cikin lamuran ku, Allah saka muku da alkhairi.
In dai za mu zauna da shi zan ɗan samu.
To, salamu alaikum.
To wannan kenan, kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi na jawabin Abdul Sahir ɗin yayin da ya je Kaduna ya yi tattaki zuwa wajen jarumi Adam A. Zango bayan abin da ya faru da dandalin Hadiza Aliyu Gabon ɗin, inda ya ce masoyan Adamun sun yi matuƙar yi masa kara, kara ta musamman da suka sai kayayyakinsa. Wannan hakan ya sa ya sa hoton Adam A. Zangon a cikin banoninsa na jikin a tashi a tashi. Shin wane fata za ku yi wa Abdul Sahir? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Sannan ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi a koda yaushe.